Yanzu fa mazan yanzu fa ba irin na da ba ne, sun daina aikin banza fa. Wallahi mazan yanzu ba irin na da ba ne, sun daina aikin banza. Barin gaya muku, gwara ku ji. Mazan yanzu sun daina aikin banza. A exchange, trade by barter ake yi. Trade by barter. Mazan yanzu, barin gaya muku, wallahi sai ɗan ɗaya. Wani zai biya sadakin ki ma yana nema kuma ya shiga ta lungu da ke. Ga sadaki, auren ki zai yi, sai ce wai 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 kina so ki mun wayo, kina so ki, ai na riga na biya sadakin ki, ai kin zama nawa. Ina gaya wa 'yan mata, 'ya'yanmu, kullum ina gaya muku, idan namiji da bakin wasa in ya ce zai taba ki, kuna hira, ya ce bari ya kama ki, ya taba ki, ya taba ki haka, to dama halin shi ta ce wai ya gwada ki. Dan me zai gwada ki? Ya gwada ki don menene? Ba a taba gwada mace da wani gwada-gwadan ƙarya. Muna ganewa? Kar ki bari namiji ya ce zai gwada ki. Na ba da wannan misalin ya fi a girga. Na ba da wannan misalin ya fi a watakila ke baki ji ba. Na ba da wannan misalin ya fi a girga. Mutum ne ya ga yarinya kamila, nutsatsiya, ya ce yana so ya aure ta. Ya tafi gidansu don ya je ya aure ta. Ya tafi gidansu, okay, zai je ya aure ta. Da ya je, ba maganar aure ya kai shi ba, ashe ya je ne ya je ya nema ya yi lalata da ita. Ya buga zai lalata da ita. Ta dinga yi masa abin da ba daɗi. Tana kuka, tana cewa yanzu duk duniya ka rasa duk wanda zaka ka same ni a gidan mahaifina, ka nema ka zo ka nema yin lalata da ni. Ta yi kuka. Da ya koma sai ya ɗauko wani abokin shi. Sai da suka zo sai ce ya zo ya gwada ta ne wallahi. Mimi ai Allah cewa la taqrabu zina. Haka ne ko? Ya mutum zai mara kunya, in ba rashin kunya ba, wai zai gwada yarinya da zina? Dan me zai gwada ki da zina? Ai sai mara kunyan gaske. Bai ji kunya bai gwada ki da zina, kuma ya dawo ya ce wai ya gwada ki ne. Ka rasa duk wanda za ku gwada sai ni? Baka da lafiya ne? You should know cewa darajar jikinki da kimar jikinki da martabar jikinki ya fi wannan. Ya tafi, suka zo, ya dinga rudinta, suka zo, ashe duk mutanen da ya ɗebo ma haya yayi. Aka zo, kar ku ji da wasa, idan mugu mugu ne, wallahi. Mugu mugu ne. Yana son ya aure ta, yana so ya sadu da ita ne. Abin da yi, sai ya biya sadakinta 250,000. Ya yi akwatuna 12. Ya ce wa baba, mai kuɗin gaske da ya yi komi da kika sani. Ya ce wa mahaifinta kawai kar ya damu, zai yi mata komai. Ya ɗauke ta wasu je honeymoon a hotel. Aka je aka yi wata ɗaya a hotel. Da ya tashi tafiya, ashe dama ya ma bar gida sallama zai tafi Turai. Ya ajiye cek a ƙarƙashin filo na miliyan 1. Ya ajiye. Ya kama hanya ya fita abin shi ya tafi. Bayan ya fita ya tafi, 'yan hotel suka zo suka tashe suka ce to ya fa tafi baya nan. Amma ya ce akwai aika ga ta buɗe ta gani ga takardar saki, ga miliyan, ya ba da cek. Ta yi kuka, ta nemi drop, ta kwashi gida kaya, ta koma gida. Ta koma gida, aka yi wata, ta fara zugga amai. Aka je asibiti tana ciki. Baba kiran duniya aka neme su dukansu ba ga ko mutum ɗaya ba. A ranar da Allah ya tashi rufa mahaifin asiri, sai yana wucewa hanya kawai sai ya ga ɗayan da suka zo wannan gaisuwan, ya tare shi ya ce ba shi ba ne. Baban ya ce ya shaƙe shi, ya ce ni za ka yi wasa da hankali? Kana magana dukan ka zan yi wallahi. Ya ce za ka gaya min ne ko sai na kira 'yan sanda? Sai ce wallahi barin gaya maka, hayan mu yayi, hayan mu yayi, amma ka san gidan shi? Ya ce me sunan shi? Sunan da aka ɗaura aure ma sunan ƙarya ne. Aka kama hanya aka je gidansa. Bayan an je a je a duba gidansa, sai aka ce ni ne baban yarinya wane wanda ya aure ta kaza kaza, ya sake ta kaza kaza. Sai ta ce to yaya fito, yaya fito, matan shi huɗu shur, matarsa huɗu cur, ya yi haka ne kawai wannan. Baban da ran shi ya ɓace, ya ɗauki yarinyar nan kawai sai asibiti aka zubar da cikin. Likitan da ya zubar da cikin shine ma ya aure ta. Wallahi dan tausayi. Ke kin ce kina da wayo ai, ba kina son ki ci na bati ba? Ba na bati ba, sa ki ga bati. Ba a cin na bati fa yanzu ba. Ba a cin na bati. Kina son waya mai tsada, kina son kaya masu tsada, kina son anko a banza ne? Ba ku san shekara 2 da ya wuce, last 2 years, aka yi wani after dress challenge, wani after dress challenge ɗin nan. Ba an yi ba? Ba an yi ba wannan? Aka dinga tura texts lokacin yarinya ta ce duk abin da za a yi da ita, a yi da ita, saboda kawai tana son ta sa wannan. Ba a yi ba? Wallahi mu buɗe ido. Wallahi abin da kike da shi ki koya wa yarinyanki self contentment.
Ki koya wa 'ya'yanki.